Wato gaskiya wannan matashin ɗan daba Mai Barewa sunansa ko mai menene, gaskiya ya burge ni. Ya burge ni kuma abin da ya yi, ya yi abu mai kyau ƙwarai da gaske. Ku saurara ku ji abin da yake faɗa.
Barewa Allah, barewa Sayyidina Rasulullahi. Na fito a daidai wannan lokaci ne saboda yanzu daga wani bidiyo wanda aka aza na ɗan Asada, wanda shike akwai jami'an tsaro da muka yi magana da su misalin ƙarfe 4, da kuma waɗanda muka yi magana da su misalin ƙarfe 3:30 zuwa 5, suka ce min, "Mai Barewa, game da maganar ta nan a janye." Ni ce wallahi maganar nan ba za a janye ta ba. Suka ce dan mi? Ni ce wallahi saboda wurin nan ana suka iyayen manzon Allah, kuma ana suka martaban manzon Allah, kuma aka ce mu zo in mun cika, billahi alladhi la ilaha illa huwa sai na bai. Wasu daga cikin su suka nuna min cewa, "Barewa, kada ka je, su ma ba za su je ba." Wallahi akan haka ne abba ban zo ba, amma wallahi ban ɗoke mu kowa ba akan wallahi iyayen Annabi Muhammad. Amma babu komai, duk abin da aka shirya wallahi ba mu aka shirya ma, ba mu aka shirya ma wani makirci. Sannan ni ba da hukuma nake faɗa ba, amma ina faɗa da maƙiya Annabi Muhammad, maƙiya uwayen Rasulullahi.
A ƙarshe dai Mai Barewa ya ce in dai har za su daina taɓa janibin ma'aiki, to shi ma zai ƙyale su har abada. Muddin suka ce ba za su daina taɓa martaba ta ahalin gidan manzon Allah ba, to babu abin da zai hana shi halakar da rayuwarsu.
Ko da bai tabbatar da abin da ya faɗa ba na cewa zai je ya kashe waɗannan zindiƙai fasikai maƙiya Annabi Muhammadu, to iya tsoron da ya zuba musu a cikin zukatansu kaɗai ya ishe su bala'i. Tsoron kaɗai da suka fuskanta mu wallahi ya biya mu. Saboda tun daga lokacin da ya musu barazanan, Musa Lukuwa da shi da Asada gaba ɗaya hantar cikinsu ta kaɗa, suka rasa zama waje ɗaya. Su je ofishin 'yan sanda, su je ofishin DSS. Gaba ɗaya sun kasa zama waje ɗaya saboda tsoro.
Wannan ɗan ta'adda ya yi videos guda 14 yana cewa sai ya kashe Malam Musa Lukuwa, sai ya kashe ɗalibinsa Murtala Asada. Wannan yasa muka ɗauki mataki na hukuma. Ni Murtala Asada ni na je na nemi lauyoyi suka rubuta petition na farko zuwa ga Commissioner of Police na jihar Sokoto, na biyu zuwa ga Director SS na jihar Sokoto, na uku zuwa ga Commander na Civil Defense na jihar Sokoto. Bayan mun rubuta petition, muna so mu je mu ga Commissioner of Police. Na haɗu da Malam Musa, muka shirya za mu je wurin Commissioner of Police. Muka kira yaronsa, muka ce ya gaya mai ga mu zuwa. Ya gaya mashi ga Murtala Asada da Malam Musa Lukuwa suna son su ganka, ya ce ba zai gansu ba. Ya ce to me zan gaya musu? Ya ce ka gaya musu su je su kai wannan korafin da suke da shi ga gwamnatin jihar Sokoto ta hanyar Religion Affairs, Religion Affairs su kawo min. Lokacin da yake wannan magana shine shekaran jiya ranar Talata, kuma date ɗin da yaron ya basuwa na kashe Mallam Musa Lukuwa bai wuce kwana guda ba.
To at least in dai za a riƙa samun irin waɗannan waɗanda za su riƙa musu barazana, to idan suka zo za su ci mutuncin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za su riƙa jin wani tsoro a cikin zuciyarsu. Ina da tabbacin cewa za a samu sassauci. Amma yanda suke fitowa su ci mutuncin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kansu tsaye, ba sa jin shakkar kowa. So at least in za a riƙa samun 'yan daba irin waɗannan, to wallahi muna farin ciki da waɗannan 'yan daba. Saboda haka Mai Barewa, mu ka biya mu, ko da baka zartar da abin da ka faɗa ba, iya tsoron da ka jefa musu ma alhamdulillah. Dan jiya na ga bidiyon Asada lokacin da yake wani karatu, sai da ya ɗebo wasu manya-manyan ƙarata, kowanne cikin makamai, sun tsaya a bayansa suna ta mazurai. Abin gwanin ban dariya, wallahi sun tsorata. Wallahi sun tsorata. To haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake. In dai zaka taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to cikin 'yan tasha ma za a samu wani wanda zai yi maganin ka. 'Yan tasha ma, saboda wallahi duk tashancin mutum, duk dabancinsa, duk shaye-shayensa, in dai zaka taɓa masa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wallahi tallahi yanzu nan zai nuna maka fushinsa. Inda za ka gane Izala halakar su ta yi nisa kenan. Za ka ga mutum kamar mai hankali, amma in ya yanko ya shatato wani cin mutunci akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai ka rasa gane wai wannan zindiƙin arne ne, bai ma taɓa cewa la ilaha illallah ba, amma Ko bai taɓa karanta Alƙur'ani ba, bai ma taɓa imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma haka in aka yi magana za su ce maka sun fi kowa imani, sun fi kowa tsoron Allah, amma sun fi kowa cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wayannan 'yan daba muna buƙatan ƙarin ku, muna buƙatan samun ire-iren ku. Kuma in Allah ya yarda, in dai har za su ci gaba da fitowa suna cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan, to za a sami 'yan daban da ba ma za su fito su shelanta ba.
Bana maku albishir da sirrin sauƙaƙewar aiki na wurin isar da saƙonni ba?
Wanda za ku je App Store da Play Store kuma ku sauke naku.
Kasancewan ku mabiya masu fatan alkhairi ga MC Limsi, naga cewa ɓoye sirri na a gare ku ban kyauta ba.
Wannan data ba kowace irin gama garin data ba ce, ita ce DDS data. Domin kuwa ana iya biyan kuɗin jarrabawa kamar irin su WAEC da NECO da NABTEB. Za ka iya biyan kuɗin wuta ta DDS data. Bugu da ƙari, za ka iya siyan katin ka na kallon TV ka kamar irin su StarTimes, Go TV da kuma DSTV. Sannan a DDS data za ka iya siyan katin kamar na yin waya. DDS data, ainihin data mai inganci.